Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 10. Nigeria. Da ƙyar saurayin ya shawo kan mahaukaciya tare da cafko kayan jikinta wanda yana riƙe ta suka sake yagewa, dama a yage suke. Tunda ya ga za ta yi masa gardama, ya ɗaga ta cak ya goya ta tare da yin tafiya da ita. Sun yi tafiya sosai tana ta fisge-fisge. A jikin wani gida suka tsaya, ya sauke ta tare da kallon masallacin, ya ga babu kowa. Shiga da ita gidan yayi, gida ne babba irin gidan yawan nan matan gidan sun kai biyar, za mu iya kiran gidan da gidan gado. Kowa yana gadara da gidan. Akwai Mama Lantana, mahaifiyar saurayin wato Aliyu, sai Mama Hajara bata da yara, sai Mama Uwani, sai Inna Hasiya, sai Ladi Mai Tuwo. Ilahirin matan gidan suna zaune a tsakar gida, suna ganin Aliyu da mahaukaciya suka riƙe baki. Mama Lantana tana ɗaki, Ladi Mai Tuwo ta ce, "A hayye, faɗan da babu ruwanka daɗin kallo gare shi." Mama Hajara ta zaro ido tana so ta ga Aliyu zai shigar da mahaukaciya, tunda suka ga ya shigar da ita ɗakin mamansa, suke jira su ji malam ya yaro ya rufe shi da masifa, amma suka ji shiru. Bayan ya gaishe da mahaifinsa, ya kalli mahaifiyarsa, kana ya ce, "Ummi, ki taimaka mata." Malam Yaro ya ce, "Tabbas baiwar Allah nan tana buƙatar taimako, amma Lantana sai kin sa baki." Mama Lantana ta ce, "Insha Allah idan mu ne silan warkewarta zan taya ta da addu'a, kai ma sai ka ci gaba da yi mata taimako. Da yardar Ubangiji a daren nan za mu gaya wa Allah, insha Allah akwai alamun samun lafiya a tare da ita. Yarinya ƙarama da ciwon hauka, kwata-kwata bata fi shekaru 21 ba, amma jibita." Aliyu ya sunkuyar da kansa ƙasa saboda tausayinta yana yawan karyar masa da zuciya. Nan fa su Mama Hajara aka shiga gulma iri-iri. "Mama, zan tafi gida, ko akwai abin da kuke buƙata?" Malam Yaro ya ce, "Aka siyo mana ruwan zamzam da dabino, don Allah ka yi sauri." Cike da ladabi ya amsa ya fice. Bai jima ba sai gashi ya dawo hannunsa riƙe da ƙatuwar leda. Abin da ya bashi mamaki shine ganin mahaukaciyar ta nutsu sosai, sai kallon malam take yi. Aliyu ya ajiye leda tare da yi masa sallama. Mama na buɗe ledar ta ga madarar gari da Milo da Lipton har da ƙaton biredi da suga zamzam ɗin da dabino kamar inda malam ya buƙata. "Allah ya yi maka albarka," Ummi ta faɗa lokacin da Aliyu yake yi masa sallama. Yana fita ya tari mashin zuwa unguwar da yake, duk da ba wani nisa ne da su ba, amma yakan hau mashin wani sa'in. Suna tafe yana yi wa mai mashin ɗin kwatancen inda zai sauke shi. Suna zuwa ya sauka, kana ya ba mai mashin kuɗinsa ya shiga gida. Gida ne mai daidaici, ba shi da wani girma, amma ko da yaushe suna cikin rufin asiri. Sana'arsa shine siyar da kayan abinci. Tun yana da ƙaramin shago yanzu Allah ya sake ɗaukaka shi, ya buɗe shago a kasuwa. Alhamdulillah, a nan yake samun duk wani abin da zai yi wa iyayensa hidima da gidansa. Matarsa ɗaya Hidaya ba ta taɓa haihuwa ba. A hakan suke cikin so da ƙauna. Da sallama ya shiga gidan yana ƙwala mata kira. "Hadi, Hadi." Murmushi yayi sakamakon ganinta akan sallaya da yi. Ta ɗaga hannayenta sama tana roƙon Allah. Shi ma ya ɗaga hannunsa lokacin da ta zo shafa addu'ar. A tare suka shafa, ta ce, "Sannu da dawowa." "Yauwa sannu, ya kamata ki yi min oyoyo sai na ji ba daɗi." "Ya haƙuri yaya, ka bi ni bashin na gobe in Allah ya kai mu. Ya ka bar su Ummi da Malam?" "Suna nan lafiya. Hadi, na haɗu da wata mahaukaciya." Da sauri Hidaya ta miƙe tare da ninke sallaya ta matso kusa da shi tare da cewa, "Yaya, ina ka ganta?" "A can hanyar unguwarmu. Wallahi da ƙyar na kamo ta na kai ta gidanmu gurin malam. Kafin in kai ta har na fara tunanin ko malam ɗin zai kore mu ne, sai na ga ya ƙyale mu ya amshe ta hannu biyu." Cikin tausaya Hidaya ta ce, "Yayi, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi. Kaga idan ta sanadinka ne Allah zai kawo mata lafiya. Kai ma kana da kaso mai tsoka a gurin Ubangiji." "Haka ne Hadi, amma ina neman shawara a gurinki. Na san ba za ki bani shawara mara kyau ba." "Tom yaya, ina jinka." "Ina so sati mai zuwa mu koma gidanmu tunda an gama saka tiles da winduna. Kin ga wannan gidan sai a bar wasu Ummi." Cikin farin ciki Hidaya ta ce, "Wallahi da na fi kowa farin ciki. Ni dai ba dan kar ka jawo shi na ba, sai in ce da ma wannan gidan na tsane shi saboda babu inda zan yi ne yasa nake zuwa." Aliyu bai ce komai ba sai ma rungumarta da yana ce, "Na gode, ga abinci can akan tabarma. Me kika dafa mana?" "Shinkafa da miya ne sai kifi busasshe." Aliyu ya shagwaɓa fuska kamar wani jariri kafin ya ce, "Ni kam ba yanzu zan ci ba, ban yi sallah ba saboda kamo matan nan, wallahi yau ban samu sallah ba. Yaya, je ka yi sallah, idan ka dawo sai mu ci abinci."
Kin san alƙawarin mu na jiya. Kin ce yau zaki tsaki, ya kamata ki gyara, wallahi ina dawowa sallah. Gimtse dariyar da ke ƙoƙarin subuce mata ta yi tare da riƙo hannunsa suka nufi inda butoci suke. Butarsa ta miƙa masa, kana koma ciki tana cewa, ni fa na san halin kayana. Yana daga tsakar gida shi ma dariya yake yi. Yana fita ta ɗauko kwaɓaɓɓen haɗinta wanda ya ji zuma talakata ta yi mutse da shi kafin ta ɗebo garin kanumfari ta zuba cokali biyu tare da madarar ruwa ta juye a ciki, ta nemi guri ta zauna tare da kai ta shanye. Sai da aka yi sallar isha'i sannan ya dawo. Lokacin haɗin ya fara bin jikinta. Tana jin sallamarsa ta ɓoye a cikin labule. Ta sani tsabar zumuɗi abincin ma ba zai ci ba. Assalamu alaikum Hadi. Jin shiru ya sa shi ƙarasawa cikin ɗakin yana cewa, wallahi ki fito ko kuma idan na kamo ki zaki gane shayi ruwa ne. Da sauri ta fito saboda ya taɓa yi mata haka bata ji daɗi ba. Daga bayansa ta tsaya ciro soyayyar doya da ƙwai saboda ya san tana so ya miƙa mata. Godiya ta yi masa kana ta kamo hannunsa suka wuce ɗakinta saboda ɗakuna biyu ne a gidan, nata ciki da falo sai kicin sai bayi. A kan gado suka zube, ya ƙura mata ido, ga mamakinta sai ta ga hawaye na zarya a idonsa, ko me ya tuna oho. Hankali a tashi take kallon sa, cikin tausasa murya ta ce, yayana, ko na yi maka wani abun ne? Babu abin da kika yi min sai ma wanda kike min gurin kyautata min. Ina ganin kaf duniya babu matar da za ta ji tausayina ta kyautata min so min iyaye sannan kuma ta jure buƙata ta sama da ke. Sam ta ma kasa magana, cikin salo na kisa ta fara cewa, baka da matsala. Daga ƙarshe suka faɗa duniyar love. Daga airport aka dawo da Hakim gida, lokacin duk sun shiga jirgi, sai dai mu yi musu fatan isa lafiya. Algeria, lokacin da jirgin su ya sauka, Iffat tana barci. Kai tsaye masaukin da aka shirya wa Daddy suka wuce. Hajiya ƙarama tana rungume da Iffat. Gida ne rantsatse mai kyau. Tsayawa misalta kyau da tsarin gidan ɓata lokaci ne. Gida ne da idan mai karatu ya gansa zai ga kamar duk gilashi aka yi saboda walwali da gidan ke yi. Masu gadin gidan ma sun kai mutane biyar saboda gidan babba ne, haɗe da jami'an tsaro. A falo suka zube, Hajiya ƙarama har ta zauna ta miƙe domin kwantar da Iffat. Tsarin gidan sai yayi mata wani iri. Ɗakunan gado wanda ta leƙa sun kai huɗu. Ɗakin da Allah ya bata ita ko ta shiga. Ta kwantar da Iffat tare da yi mata addu'a. Gurin Daddy ta dawo ta samu yana ta waya. Har ta daɗe a zaune bai gama wayar ba. Miƙewa ta yi ta shige neman bayan gida saboda ta yi alwala. Wayarta ta mutu, ba ta san ko ƙarfe nawa ba ne yanzu. Cikin sa'a ta hango bayan gida ta shiga ta kunna famfo dan bata ga buta ba. Kallon lambobin da take jere ta yi kafin ta ɗaga kanta sama. Duk iya bokonta da sanin kayan zamani ta kasa kunnawa. Sai da ta dawo ta kira Daddy, lokacin ya gama waya. Ya danna wasu lambar sannan ruwan ya zuba mai kyau ga daɗi. Kafin ta yi alwala ta buɗe jakar tafiyar su ta ciro sallaya ta dawo ɗakin ta kwantar da Iffat ta fara sallah. Kamar kullum ko da yaushe tana yawan saka Iffat da addu'a. Bayan ta gama ta shafa, jingina ta yi da jikin gadon kafin Hajiya babba ta faɗo mata. Hajiya ƙarama ta girgiza kai tare da miƙewa ta ninke sallayar. Falo ta dawo ta samu Daddy baya nan ya fita. Ta koma gurin Iffat lokacin har ta tashi. Little Ishat, kin tashi? Iffat ta zuba wa Hajiya ƙarama ido kamar mai son cewa wani abu. Daddy ya shigo hannunsa riƙe da cajar Hajiya ƙarama ya ce, ki sa wayarki sannan ku zo dining room, abinci na can. To, ta ce masa tare da jona wayar tata, sannan ta kamo hannun Iffat suka fito zuwa gurin cin abinci. Suna zuwa Hajiya ƙarama ta zaunar da Iffat akan cinya tare da buɗe warmers ɗin da ke ɗauke da abinci. Hannu Iffat ta kai kan farfesun kaji. Daddy ya ce, masha Allah, Iffat tana so za ta ci. Sakowa ƙasa suka yi kan grass carpet mai taushi. Hajiya ƙarama ta fara bata a baki, dama ba ƙashi ne da shi ba. A daren ya yi magana da babban likitan ƙwaƙwalwa. Washe gari da sassafe aka shigar da Iffat ɗakin aiki. Nigeria, zaune yake gaban malam mai almajirai, hannunsa riƙe da 300. Bayan sun gaisa Malam Yusuf ya ce, ni kam na warware, na zo ne akan yarinya ta Juwairiya. Malam mai almajirai ya ce, masha Allah, ai tunda na ganka na san lafiya ta samu. To ne menene matsalar ita yar wajen naka? Malam Yusuf ya ce, wallahi babu manema ne, babu wanda yake zuwa gurinta. Ni na fi son samari su dinga yi mata layi, ko ma ba su yi mata layi ba ina so ta samu hamshakin mai kuɗi wanda za ta huta. Malam mai almajirai ya ce, to yanzu dai wani hanzari ba gudu ba, akwai abubuwan da za mu siya wa aljanun kanta saboda su ne suke kore mata samari. Bayan haka zan bata wani kwalli da hoda idan za ta fita ta shafa, amma fa ta tabbatar anguwar masu hannu da shuni za ta ci, ko ba aikanta aka yi ba ta dinga zagayawa. Malam Yusuf ya ce, to kamar nawa ne kuɗin turarurrukan? 10,000, na yi maka alƙawarin in har kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sai kun ninka 10,000 sau miliyan kuma zaka ce min yi wannan zancen. Cike da jin daɗin alƙawarin da malamin ya yi masa, ya ce ina koma gida zan taho maka da shi. Ya miƙa masa 300 ya ce gashi a siyi goro. Godiya malam mai almajirai kana ya ce yana tsimayinsa. Bayan tafiyar Malam Yusuf, malam mai almajirai ya fara haɗo magunguna har da sayaƙi da turare na jiki da hoda da kwalli. Sai yamma lokacin an kusa shiga sallah sannan Malam Yusuf ya zo. Bayan sun sake gaisawa ya miƙa malam mai almajirai kuɗin, shi kuma ya miƙa masa magani, ya yi masa godiya ya wuce. Washe gari da wuri su Amani suka shirya. Bayan sun gama karin kumallo suka yi wanka, suka haɗe cikin shadda mai ruwan sararin samaniya ita da Asila, ita kuma Inaya doguwar riga 'yar kanti Batul ta sanya mata. Batul ta sa abaya milk colour mai ratsin yellow ba sosai ba, sai adon duwatsu da rigar tasha. Sam Abba ya hana ta sanya mayafin, dole sai da ta sa dogon hijabi. Ta ɗauko handbag ɗinta ta fito faɗin su Amani. Su ma sun gama shiryawa har suka gaishe ta suka fito, saboda Mabub yana parking space yana jiran su. Abba ma ya fito, dukkan su suka wuce. Kasancewar sabuwar motar Mabub ɗin mai ɗiban mutane kamar 8 ne yasa suka tafi a sake. Kai tsaye a unguwar Huda suke shirin zuwa. A hanya Abba ya ce a siya musu kayan marmari, ko da mai kayan ya zuba a leda ya miƙo, Abba ya miƙa kuɗin suka ci gaba da tafiya. Wallahi kin ji sauƙi, duk wani lamɓo da ke saboda kar ki je tallan. Na rantse gobe sai kin je. Ni zaki mayar shegiya mara galihu? Ina girki in baki kina daga zaune. Gobe na yi zaki wuce tallahi. Kin ji na gaya miki, kar ma ki ce baki san da maganar ba. Sosai Umman take faɗa kamar za ta ari baki. Dama ba wai ta ji sauƙi irin sosai ɗin nan ba ne. Jikin dai ya warware mata, tashi ɗaya ta fara rawar sanyi daga inda take zaune. Umma ta leƙo tana cewa jibi abin da ke sai ka ce bugun aljanu. Wallahi abokin sharrin ki yayi nisa. Ni zaki gaya wa ciwo? Tun kafin ki zo duniya na san ana rashin lafiya. Ke ciwon ma da ya zo miki da gata har da asibiti sai ka ce yar gwamna. Kina ganin idan zan kwanta ciwon mutuwa babu mai taimaka min, dole dai haka zan warke tunda jikin talaka ne. Idan Huda ta gefe na zubar hawaye ta ce Umma sanyi nake ji. Umma ki ɗaga ni a nan, Umma zan mutu. Au au, ashe ma mutuwa ma yana da kama da ciwon gaskiya kike yi, zan ɗaga ki, amma tunda ciwon ƙarya kike kika rikicewa kanki na bar ɗaga ki. Tun daga zauren gidan su Mabub suke jin magana kamar ana faɗa. Da gudu Mabub ya je ɗago Huda tare da kallon Umma da idanuwanta ya rufe saboda har ta shiga ɗaki tana ci gaba da surfa Huda masifa. Assalamu alaikum Abba yayi sallama, muryarsa wata iri. Duk sun yi ɗazu tun kafin su shigo Umman bata ji ba. Da sauri ta fito tana amsa sallamar, baki kamar gonar auduga ta ce ku shigo. Tunda suka shiga Mabub ya fara shawarar inda zai nesanta Huda da gidan. A zuciyarsa ya ce ta zamo 'yar aikinmu shine mafita. Da kallon tausayi Amani ta bi Huda da shi sakamakon kwanciyar da ta ga ta yi. Cikin zumuɗi ta gaishe shi. Bayan sun gama gaisawa Abba ya ce dama mun zo duba jikin mara lafiya ne. La'ai ta ji sauƙi, iskanci ne take ji shi yasa kuka ganta haka. Abba ya ce Aisha Allah ya shirya mana zuri'a. Bayan shiru da gurin yayi, Mabub ya gyaran murya kana ya ce Abba ya kamata mu ɗauke ta aiki ko don su dinga rage zafin wani abu. Sai da Abban yayi nazari kafin ya kalli Huda da ke kwance har yanzu tana rawar sanyi. Ya ce eh haka ne, idan ta samu lafiya muna neman alfarmu a ba mu ita ta dinga yi mana wanke-wanke, sai ki faɗi albashin da ya kamata a biya ta. Abba ya faɗa yana kallon Umma Huda tare da jiran amsar da za ta bayar. To Alhaji ni dai bazan ce muku eh ko a'a ba saboda tana zuwar min talla kuma da shi muke ci muke sha har ma muke ɗinka tufafi. Amina ta ce duk ba wannan ba, kuɗin kawai zaki gaya Abba ko ma nawa ne zai baki. Gaskiya riba tsugugu nake samu a sana'ar shinkafa. Cikin ƙosawa da ƙaguwa Mahbub ya ce I'm sorry, kuɗin kawai zaki gaya mana. Kullum idan na dafa shinkafa ina samun ribar 5,000. Huda ta ɗago jajayen idanuwa da suka rine tsabar zazzaɓi tare da kallon Umma. Murya ƙasa ƙasa Huda ta ce 1,300. Umma ta ce ke gidanku maƙaryaciya zaki mayar da ni, cewa fa kika yi baki da lafiya shi yasa na ce ƙarya kike yi. Abba ya ce zan dinga biyan ta 250,000 duk wata. Cikin sauri Umma ta ce to ai ko mun gode, amma tafiya da ita za ku yi ko a nan za ta zauna ta dinga sintirin tafiya kullum? Ni kan bani da kuɗin mota. Mabubu ya yi murmushi saboda Umma dariya take bashi. Kafin Abba ya ce wani abu, Mabubu ya riga shi ya ce za mu tafi da ita. Asabar da Lahadi za ta dinga zuwa Islamiyya, duk ranar Lahadi sai ta dinga zuwa gaishe ki. A ai babu komai, ko ni in dinga zuwa gaishe ta ba. Babu wanda ya sake cewa da ita komai saboda a maganganun nata sai ka ce mai taɓuwar hankali. Mabub.
Je ka mota ka duba gurin da nake ajiye, akwai kuɗaɗe a ɗaure, kowanne 50,000 ne, sai ka kwaso guda biyar. Cikin ladabi Mabub ya ce, to Abba. Umma kan hankalinta ya tashi, ashe Amani tana ta yi mata magana bata ji ba. Sai da Huda ta matso ta ce, Umma, ana yi miki magana. Sannan ta yi firgici kamar mai mafarki, ta wayance da cewa rikicin duniya meye? Yaushe za mu tafi da ita? Amani ta faɗa fuska a tamƙe. Ko yanzu wallahi za ku iya tafiya, Batul ta girgiza kai. Mabam na kawo kuɗin ya miƙa wa Abba tun kafin a miƙo wa Umma take leƙe, duk suna kallon ta. Sannan Abba ya miƙa mata, kana ya ce a shirya wa yarinya kayanta. To to Alhaji, mun gode, dama muna jin labarin ka a gidan talabijin, ashe Allah zai haɗa mu da irin ku masu mutunci da sanin darajar ɗan adam. Ke Huda, tashi ki shirya kayanki, Umma ta faɗa tana danna kuɗin da gwiwar ƙafarta. Cikin dakiya Abba ya ce a yi mata uzuri a shirya mata duk wani kaya da Umma ta sani nata, duk ta haɗa mata da shi har da takalmanta da kayan kwalliyarta, ta ajiye musu Ghana must go ɗin a gabansu, duk ta yage babu mamora. Ta wani gefen duk kuɗin cizo. Abba ya ce, Batul, ki juye kayan a mota mu wuce. Kafin Abba ya miƙe dukkan su suka tashi tare da yi mata sallama suka wuce. Ta yi godiya kamar za ta ari baki. Amina ce ta riƙe Huda suka tafi gurin mota saboda jikinta babu ƙwari. Thomas.